بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده؟ أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. آمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan 4, watan Rabi'u Thani. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa.
Amin.
To, muna dai nan cikin suratu Ali Imran. Shafi, a'a, shafi na zuwa ɗaya sai dai aya. Aya ta 64. Wannan kuma kowa sai shafi ba 60 ba, 64. Da kowa kuma sai amfani da irin shafinsa. Ayoyin gundarinsu Allah ta'ala yake ƙul. Alaikum salam. A na jiya? Za ka bani wahala. To, ni dai na ga na Haruna huɗu farkan ta farkon sanji. Wa huwa anna Allah ta'ala arsala Jibril. A cikin fawaidu ne yake ko a cikin kalima? Yauwa fa.
A ma'anar ayati ne? Na ji ina so ne in tabbatar. Eh, na huɗu dai shine fi sha'ani Isa. To, aya ce alhaqqu min rabbika. Aya ta 60. Lalle yayi daidai da nawa na haro na huɗu. Wa huwa anna Allah ta'ala arsala Jibril, shi can yana fassara maka lamarin Isa ne fi sha'ani Isa. Wanda abin da ya faɗin nan qasasnahu alayka fi sha'ani Isa wal haqqu thabitu. Abunda na faɗa maka lamarin Isa to fa shine, ko abunda muka faɗa muku a lamarin Isa shine fa gaskiya da ya tabbata. Shine anna Allah ta'ala arsala Jibril alaihi salam fa nafakha fi kummi dir'i Maryam, ya hura cikin wuyan dogon rigan Maryam, tunda an daɗe ana riga mai hannu ko kummi a hannun rigan, gefen hannun rigan ya hura. Mutum ba abun ya nuna rigarsa ba. E to lamari ne wannan babba, tunda dai riga tana da hannu, to hannun rigan, cikin hannun rigan ya hura. Fasara ta hannun rigan wannan iska sai ta tafi, hurin sai ya tafi fiha a cikin jikinta. Fa hamalat bi Isa bi hadha an-nafkhi kenan, wa waladathu fi sa'a wahida kenan, wahidati min nahari, wa takallama ba'da wada'iha lahu. Yayi magana bayan haihuwar da ta yi masa. Wa tam'ana walidatahu wa arshadaha ila ma taquluhu liman yatasadda laha, ga duk wanda zai tare ta da wata tambaya, yu'ibuha, na bata ta, zai bata ta. Wa hasiluhu annahu kana bi kalimati takwin, shi Isa kenan, wa hiya kun. Ba da iskan hurin ya kasance ba, da kalman kun ne. Kama kana Adamu biha fala abalahu wala ya kamata na tambaye ka ne tun farko me matsalan a ciki.
Fi kummi dir'i.
Na tattaka shi da na zo wurin. Kana ina? Na'am, yanzu mu je ayoyi. Kul, ka faɗi masu ya Rasulullahi lamarin abin da ya gudana. Ma'ana tun da muƙabala ta ci tira. Ko na jin a wannan bayan ayan ne aka ce a yi nabtahil ko? Ina wurin? Baya ku zo da ku da kaza nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ba su iya yin hakan ba. Sai ka ce to shikenan, ga wata matsala mai sauƙi kuma. Ka ce ya Ahlul kitabi, da jin yadda muƙabala ta taso, Kiristoci ne na Najaran. Illa al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Masu ligiya, masu littafi, ta'alu, rikici a tsaya da shi, ku zo. Idan za a haɗa kai, to akan haɗa kai ne akan wannan aya ta 64 in ana son haɗa kai mai kyau. Idan aka haɗa kai irin wannan haɗa kan, to muna maraba da shi. Amma haɗa kan da ya saɓa wa wannan haɗa kan, muna tir da shi, muna wadare da shi. Ya ma'abota littafi, ku zo. Nasara ku ɓarko, amma malaman ku musamman. Yahudu ku ɓarko, ku zo a haɗu. Izuwa ina za mu haɗu? Ila kalimatin, izuwa wata kalma, ita ce la ilaha illallah. Kaga ba maganan wata ƙabila banda wata ƙabila, ba maganan wani addini banda wani addini, wannan daga Allah yake. In ma an samu bidi'o'i, an samu abubuwan da suka shiga ciki, duk wata al'ada ta ƙabila, duk wata al'ada ta wani addini da ya ƙirƙira, duk a zubar da shi, a zo zuwa ga kalma, wata kalma mai girma.
Sawa'in bainana wa bainakum. Daidai abun ya zamo daidai tsakanina da ku, ta daidaita tsakaninmu da ku, babu sauran rigima. In aka yi ta mun daidaita, babu ƙorafi. Allah na abu da illallah, kada mu bauta wa kowa sai Allah. Kaga ya saba da haɗa kan zamani. Sai ce ka haƙura da abun da wancan yake, shi ma ya haƙura da abun da kake. To ai wannan yaushe za mu daidaita? Duk abin da ke hannunka zubar, ga sabo. Wanda in an duba ba sabo ne ba, tuntune da amma haka yake. Kan mu yi wa kowa ɗa'a sai Allah. Shin ba rikici ya ƙare ba? Allah nan ya tsara dukkan komai. Har inda za ka tofar da yawo. Tari zai kama ka ko'ina, ka tara, ka tara, kai tari, kai tari. Damanka ko gabanka ko hagunka ko hagunka. Wala nushrika bihi shay'an, wala nushrika shay'an bihi, ba mu haɗa wani abu da Allah. Ya zama shine kaɗai zai tsara mana ya halatta, shine ɗai zai haramta mana. Tunda in maganan Annabi Muhammadu ne, kun yadda gaskiya ne. Littafinku ya tabbatar. Manyan malamanku da ake ji da su sun tabbatar da shi gaskiya ne. Mai ya hana su bi? Hassada. Baƙin ciki. To ashe ku ƙyale hassada. Ko da kuna tunanin a'a wani ba zai riga mu ba, tunda mu aka sani annabawa, mu aka sani kaza, to saƙon ma sai mu za a aikowa. Kai ɗan adam ya yi wa Allah haka ma yaya kai? Duk wanda ya shugabanci addini zai ɗanɗana, ba ma addini ba, shugabancin za ka ɗanɗana. Ga mutum ka ce zo ka yi kaza, gurin nan ba naka ne ba, an ce ne zo ka riƙe. Yanzu riƙon kuma ga yayi ɗan sako-sako, ba ana tuhumtan ka da khiyana ba, ba ana tuhumtan da kaza ba, yanzu ajiye, wane ya karɓa an ba wane. Me naka na yin fushi in ba naka ne ba abu? Ba ku ji sosai ba sai kun ɗanɗana. Me na fushi a ciki? Abun nan ba naka ne ba, shi ma wanda ya saka riko aka bashi aka ce ya tafiyar, aka ce da ajiye bawa ne. Aka kasai na Khalid bin al-Walid. Wannan ne za ku ce kai Khalid waliyin Allah ne. Tunda wanda yake riƙe da wurin fada, shugaban fada, ya iya kuma faɗan, an yadda da jagorancinsa a faɗan, aka ce ya ajiye ya ba na kusa da shi. Ya ajiye ya ba shi. Kuma aka ci gaba da faɗa da shi har ƙarshe. Gadin bayi fa za ka ba mutum, an jima ya ce maka to yanzu bayi na shi ce na cire ka daga bayi na sawa ne, ce to bai yadda ba. Idan ka faɗa min dalilin cire wanda ana iya cire ka ta wajen baka iya ba, ana iya cire ka iyawarka ta yawa. Tunda shi musulunci tsaka yake. In gwanintan ka tafi yawa ana iya dakatar da kai. Sarki wanda isan yadda abu ke tafiya ko shugaban da isan yadda ke tafiya, wayonka yayi yawa, to dole ya riƙe ka, ce kai wayonka yayi yawa. Da wannan ka zauna. Ba ga Umaru ba radiyallahu anhu, mai hangen nesa. An ce in akwai a cikin annabawan da suka gabata, manzannin da suka gabata, a cikin jama'ansu akwai wasu wanda aka musu ilhama daga Allah. Annabi ce in akwai Umaru ne. Lokacin da yake mulki, idan kuka aiko da wakilai, ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, ya karɓi abin da kuka zo da shi, ya ce da wannan da wannan ku koma gida, amma kai zauna nan, ana da bukatan ka. Saboda matsalarsa wannan zai iya kwanto bala'i, to kwanto bala'i a kusa da ni sai yi maganin shi.
Akwai wanda aka sauke. Yace me yasa aka sauke ni? Yace ba ka yi sata ba, ba ka yi laifi ba, amma kana da fasaha da ta yawa zai kai ka yi hukunci da kwakwalwarka. Saboda kana kallon gaskiya za ta tafi kuma baka da dalilai a sarari. Kai aure ka tabbas ɗan tsalukin na bai da gaskiya. To ƙarshen ta ka zartar masa da hukunci da kwakwalwarka da haka nan dawo. Wato akwai mamaki ga addinin musulunci ko kuma akwai mamaki ga mutane. Su fa wa'annan kiristoci, wa'annan Yahudawa, babu abin da ya hana masa su yi imani da Annabi Muhammadu sai hasada. Baƙin cikin ya za a turo shi, ya za a turo a gidan da aka daɗe kusan gidan masu da aka taɓa turo annabi, gidan Ismail. Ismailu wane na Ishaqa? La, eh, Ishaqa ko? Wane na Ishaqa? To daga shi ba a sake maganan annabtaka a gidan ba. Kuma kamar yadda Bahaushe kan ce gidansu gidan bayi ne. Alhali idan mutum ya aihu da baiwa ya zama da ko yanzu waɗanda suke ainihin mahaifiyarsu take baiwa a gida, har yanzu za ka ga an raina gidan, a dinga gaya musu maganganu tare da ba bautan ba komai. To shi kan suka ce su gaskiya yanzu abin da Allah nan yayi, to ba za a ce dai ba daidai ne ba, amma abin da ya sa ya za a turo jikan baiwa. Sai ki ce kayan ba na Allah ba ne ba. Shin ba kayan Allah ne ba? Shi ne ya taru man ya sha. Ya zaɓi annabi Muhammadu ya aiko, to don me zai da kuna sa ido, da kuna sa hankalinku, za ku ga irin ko aiki yau aka ce wane yau gobe wane kai kuma zo kai, to za ka ga an fara hasada a gare shi. Don me za a ce kaza? Shi ɗayan sai ya yi duk yadda za a aiki nan ba da kyau ba. Ko me yake so a dawo masa da abun ne, ko yaya za a yi ne a ce dai ba duk hanyar da isan zai bi sai ya damalmala aikin wancan. To sai ya biya damalmala. Wanda yake riƙe da shi ba yadda za a yi ya taimaki wanda ya zo daga baya ya aikin sai kyau.
Akramakallah, tunda wannan abun da rai ne muguwa take sawa.
Na. To gashi abin da akwai ban mamaki.
To mutum ya wanne wace hanya za a bi?
Hawa masa ƙi cijewa za a yi mutum da za ka ga ai ko da mai ko ɗan uwanka wanda kake iya samun mukami, yi maza je kai masa murna. Ka je maza kai masa murna. Kuma ka bayyana jin daɗinka daga harshenka kowa ya ji. Da Allah zai rage abin. In don kana danne da ita bata iya yin aiki ba, shikenan da ɗan sauƙi tsakaninka da Allah. Shi ne ke ta jihadun nafsi as'ab min jihadil kuffari. Kai faɗa da ranka ya fi wahala daga yaƙin kafirai. Za ka iya shiga kai faɗa da anna har a kashe ka bai baka wahala ba, amma ka zo ka murɗa ranka daga hawa ta gagara. Wannan kai ka gano abin da nake nufi, sauran ma sun gano kila shiru ne aka yi mu. Amma ɗan adam na da ban mamaki, ɗan adam na da ban tsoro, ɗan adam na da sharri, ɗan adam na da mugunta. An halicci shi jahul kuma zalumu. Ɗan adam ba macuci ne kuma jahili ne na jahiltar yin gaskiya. Duk karatu da zai ka same shi azzalumi ne, malam ya jahilci gaskiya. Amma hawa na nan.
Sama da ni. Ni kuma Hausa ni ban gane, ni da ban gane ba cewa misali mutum da ya goni kamar yadda ka buga misali an ba mutum shugabanci na bayi, shugabanci bayi, sai aka ga yana da gwaninta wajen yawa sosai. To ni a gana ba kara mai matsayi ko kuma girma ya kamata a yi ba, na ga sai a dakatar da shi.
In gwani ne?
Eh.
Eh a. Ai gwani baka ji abin da aka zai yi hukunci ba dai ba. Allah na taimakon ku in kuna yin daidai.
Na.
Daga inda kuka zame komai kankantan zamewa Allah zai rusa ku. Ba muna so ne mu tsira ba?
Na.
Ya za mu bar shi ci gaba da shugabanci in ba don ba mu da dama ba, ije ija mana mu halaka. Saboda kana wannan gwaninta wani abu ne, shaidan ma na iya ta saita kai saita kai je ka ce ke wasa ce. Ko kai kake tafiya ka komai naka yana cap cap cap, kai hatara da cap ɗin nan, in ba sa ba taran za ka faɗa rami.
Hasali in kana da hankali kaga abun kana tafiya can.
Mm.
Duk inda kai shiru ka kalla, in na rusa ne ka rusa shi, in na daidai ne ka saita shi, in na kullewa ne ka kulle, ka ji tsoronsa.
Mm.
Kada fa ko rabonka aka baka. Da za a dinga mamaki.
Mm.
Gwani na gwanaye. To daga nan ko in ba saba rabonka kake ci daga duniya. Dole ka ji tsoron gwani mai yawan gwani, tun da wuya ka samu gwani ba mutakabbiri ba.
Mm.
Da wuya. To amma mun nan abin da muke magana can na yawaita magana, ka kalli dai Yahuda wannan, ka kalli nasaran nan, sun san annabi sarai.
Mm.
Duk wata alama da aka ba su sun gwada ta, sun ga ta tabbata a kansa, sai su yi mata tawili. Ko su ce shekarunsa bai yi ba, ko ce ba a ƙasar Larabawa yake ba, wancan annabin da zai zo, da dai Allah sa wannan mutum a cikin Banu Isra'ila ke da shi ne. Malam, ko kai kana kallon idan mutum na ƙin gaskiya, ka ga yadda yake juya ta, ka ga yadda yake lankwashe ta. Yana nuna ba yadda za a yi wannan abun da aka tuso a gaba yiwu. Ko an yi ɗaya, an yi na biyu, a na uku yana ganin zai ci nasara. Zai ci nasara. In a farko an yi ba ci nasara, zai ji dama na gaya muku. In sai daga nan sai ya zauna, maimakon ya in an yi sa'a abun ya yi daidai, maimakon ya ce gaskiya ne, na yi mummunan zato, da na ɗauka wannan mutum ba zai iya ba. Amma yana na ran da kai mura sai ce dama na gaya muku bai da lafiya. Mura mutum akwai wata alama mura ta gado ta dindindin. In kai wannan mura ka warke, in wata mura ta zo sabuwa ce. Ko? Ba za ce wani tsohon muransa ne, dama mutumin nan mai mura ne, ga wata tsohon muransa nan ta sake tasowa. A in wannan ne ce dama na gaya muku bai da lafiya. Wato hasada, ka nemi Allah ya tsare ka daga hasada. Allah ka tsare mu daga hasada. Kiri-kiri mutum na iya ganin gaskiya ya kasa binta. Saboda kawai ba shi yake ba, ko kuma ba wanda yake so ba yake riƙe da shi ba. Dai ka dubi Yahuda wannan ya ishe mu misali. Ku zo Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'a. To me yayi abin ki a nan? Ko ba sai ya zo yi bi ba? Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillahi.
Mm.
Kuma hawa na biyu, wancan tsakaninmu da Allah, nan kuma tsakanin sashinmu da sashi.
Mm. No. Mm.
Wala yattakhidha ba'duna, kada sashinmu ya ɗauki sashi, ko a ce kada sashinmu ya riƙe sashi arbaban, abubuwan yi wa ɗa'a min dunillahi.
No.
Ya zama ku naɗa wasu, su naɗa wasu iyayen gida daga cikinsu suna yi masa ɗa'a saɓanin waccan kalma, kaga an warware ta yi. Kan mu bautata wa kowa sai Allah. To wannan suka ɗauki sashen su, suka ɗauke su shugabanni ainihin ba Allah ba. Ta kaga ku kun yi shirka, don haka ba za mu shirya a tafiyan ba. To yanzu ko kaga sulhun da ake a wannan zamanin, yaushe za a riƙe, yaushe za a tafi haka, kowa ya riƙe nasa. Kai ka je Allah na da yaya, wannan ya je Allah bai da yaya, wancan ya zo shi babu Allah ma. Wani shirin shiri za a yi wannan? Ko taron masu hankali ne? Ko dai taron mahaukata ko taron mayaudara. Wato mutanen nan asalin ba su yadda ma da wani Allah ba, yi isa suka haɗu. Wannan ya ce Allah na nan, wannan ya ce Allah babu shi, wannan ya ce Allah na haihuwa, wannan ya ce ga 'ya'yan Allah, duk suka haɗu suna tafiya tare-tare. Mutane na imma mahaukata wa imma mayaudara. Ba su yadda ne da Allah ba, suka ce mu haɗu kawai mu ci nasara, babu ruwanmu da abin da ke faruwa, mu ba mu da addini. Kai kana ce Allah na da, zo mu tafi mu daɗa yawa. Kai ka ce babu Allah, ce kai ma zo mu tafi mu daɗa yawa, mu dai mu samu gwamnati. Wannan ya zo ya ce to Allah na hayayyafa, ya ce ƙwarai kuwa, je ka zauna abunka, ko zo dai mu haɗu sai mu kafa kaza. Kai, wannan abu akwai jununu a ciki. Fa in tawallau, in kun ƙi wacce kalma,
Mm.
kuka ce sai kun riƙe iyayen gida, faƙolo, to ku ce ishhadu ainihin bi anna muslimun. Sai ku ce musu mu mun ba da kai abincin da kuka iya yarda da shi, mu mun yarda da shi.
Ma'ana wal alla na'budu illa Allah. Ya ahlal kitabi, ya ma abota littafi, Yahudu ne kamar su ne mutanen farko, Nasara mutane na biyu. Lima tuhajjuna fi Ibrahima? Don me kuke yin hujja kan Ibrahimu? Tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tauratu, ba saukar da Taurata ba, wal injilu illa min ba'di. Aka ga babu dama ku yi hujja da Ibrahim. Yana nan ne kun san shi, ai Annabi Ibrahim bai zo sai ba saukar da Taurata ba sai bayan Ibrahim. Saboda kana Ibrahim bai san Taurata ba. Ku ɗauko Taurata ku kafa mana hujja akan Ibrahimu, bai san ta ba. Ku ɗauko Injilu ku kafa mana hujja akan Ibrahimu, bai san Injilu ba. Ba saukar da wa'annan ba illa min ba'dihi. Afala taqilu? Ba ku fahimtan wannan tukka da warwara da kuke yi? Sai fa da Annabi Ibrahimu ya gama harkansa da da'awarsa da mai ya tafi, sai ga Taurata. Sai ku ce ga Taurata ita ce hujja, Annabi Ibrahimu ya ce kaza. Ha antum haula'i, ga ku dai nan, hajjtum fi ma lakum bihi ilmun, kun yi hujja da abubuwan da kuke da ilimi da shi. Wannan falima tuhajjuna, don me kuka yi hujja fi ma laysa lakum bihi ilmun, da abun da ba ku da sani da shi? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ke sani, ku ba ku sani ba. Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan. Ibrahimu alaihi salatu wassalam ba Yahudi ba ne ba, wala nasraniyan, shi kuma ba Kirista ba ne ba. Walakin kana hanifan muslima. Shi mutum ne mai kakke, mai ba da kai. Tunda Yahudanci kirkira shi aka yi, Nasaranci kirkira shi aka yi, shi kuwa fiska ɗaya ne, Allah yake bautatawa. Ita ce wacce kalmar Allah na abu da illallah. Eh, Annabi Musa ma ai bai san Yahudanci ba. Da za a taso Annabi Musa yanzu, bai san Yahudanci ba, Musulunci yayi. Annabi Isa bai san Kiristanci ba. Inda zai dawo yanzu, ainihin zai yaƙi da Kiristanci ne. Ma an ba da labari in ya dawo, farkon abin da zai cikin mashahuran ayyukan da zai, duk inda kere ke sai ya karya shi da kawar da aladu wanda su sun koma kiwonsu. Wa ma kana minal mushrikina, baya daga cikin mushrikai. Tunda Yahudu na bugan ƙirji Annabi Ibrahimu nasu ne, Kiristoci na bugan ƙirji Annabi Ibrahimu nasu ne, masu bautan gumaka ma suna cewa Annabi Ibrahimu nasu ne. To duka ba ɗaya. Inna aulan nasi bi Ibrahim, wanda ya fi dukkan mutane kusantan Ibrahimu, lalladina taba'uhu, wa'annan da suka bi shi a zamaninsa kenan. Wa hadha annabiyyu, da wannan annabi sananne bil alif wal lam, ko Annabi Muhammad, wallazina amanu, da wa'inda suka yi imani tare da Annabi Muhammad. Wannan su suka fi kowa kusantan Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, Allah shine majibincin mu'minai, ya tsaya masu, ya tare masu. To wa'annan ayoyi kenan guda biyar. Gundarin baƙin sharhul kalimat ya ahlal kitab. Wannan siga an santa al-yahudu wan nasara. لأن اليهود عندهم التوراة والنصارى عندهم الإنجيل. Sai kalman ila kalimati ko sawa. Kafin mu shiga ga nahau, kila zai haɗe da kalman. Kalimatu suwan, wannan kalma ta suwan, ainihin wasuwan wasawa bi ma'ana wahid, illa anna sin idza futiha muddat. In an ce ainihin ko sawa da a ce kenan, Idan aka yi mata fataha za a ja alif. Amma idan aka yi masa damma sai a faɗi kawai a ce suwan. Shi ne kawai bambanci. Annasina idan futihat muddat ya zama sawa'un. Amma da za a yi masa damma sinun ɗin sai dai ya zama suwan. Babu komai a cikin nan, sarafu ne. Muna can. An ce kalimatin sawa'in. Alkalimatu sawa'u hiya al'adila, ita ce adalci. Kowa abin da ke hannunsa ya zubar. Mu kama Allah gaba ɗaya. Ga sabon tsari daga Allah. Duk wani tsari da ake da shi an soke shi. To da haka kaga tun daga wuri da mun yi imani da Allah, mun yi imani da duk wa'incan mala'iku, mun yi imani da manzannin Allah. To yanzu Allah ce duka manzanni ya soke sai guda ɗaya, ga sabo nan da sabon littafi. Ta sai mu riƙe littafin Allah nan. Alkalimatu sawa hiya al'adila wa hiya an na'budu Allah wahdahu la sharika lahu. Kaga ina ma masu kiran haɗin kai su zo da wannan kalma. Musamman mu musulmai khassa, mu ƙyale wa'incan ma haɗu a gaba a watan nasa, amma mu musulmai dole ya wajaba mu zama mun haɗa kanmu akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba wanda ya cutu. An na'budu Allah wahdahu la sharika lahu. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan. Kada sashin mu su kama sashi arbaban waɗanda ake waɗa'a min dunillahi. Duk gaba ɗaya mai ɗa'a ga Allah. A cikin kalmomi akwai arbab, arbabu, arbaban. Na hau kafin can nadiruha makamaiciyan wannan aya qauluhu ta'ala ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Sun kama malamansu ko a ce sun riƙe malamansu, kila Hausa ta fi ko. Wa ruhbanahum, sun riƙe wa'in masu bautansu a matsayin arbaban waɗanda ake waɗa a min dunillahi. Wannan shine ɓarɓashi-ɓarɓashin bautatawa malamai da bautatawa masu bauta. Akwai malamai masana ciki da bai, akwai waɗanda ba su da karatu amma suna da ƙoƙarin bautan Allah. Sun yakice duniya, sun kama lahira gadan-gadan. To maimakon su bautatawa Allah sai suka koma suna bautatawa wa'annan malaman, ahbaru kenan. Suna bautatawa wa'annan masu bautan, ainihin arba ruhubanu kenan. A matsayin bautatawa su halatta musu abin da Allah ya haramta, sai su halatta shi. Malaman masu bautan sukan haramta musu abubuwan da Allah ya halatta sai su bi su a kai. To kaga nan malamai suke wa da'a, ba Allah suke wa da'a ba, ba manzon Allah suke wa da'a ba. Ala sabilil misali kusa alqaribil fahmi, a ce maku Allah, manzon Allah ya hana, hanin manzon Allah hani ne daga Allah, kada mata su ƙara gashi, annabi ya tsinewa mai ƙara gashi. Wanda ya ce idan lalura ta kama, in mijinta na so, idan ba ta da, in menene, in budurwa ce, in menene, duk ibi da malmala abun. Idan ana ce to shi kenan ana iya ƙarawa. Wasu malamai sun ce, wasu malamai sun ce, ba maganan malamai a nan, magana ɗaya ce. To saboda ka haka, idan aka bi wanda ya halatta abun da manzon Allah ya haramta, shi kenan ya bi wannan mutum. Ma'anahu annahum anzaluhum manzilata rabbihim. Su mutanen Yahudun da Nasara sun ajiye malamansu, sun ɗora malamansu matsayin Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Fi qabuli tahrimihim, wajen karɓan haramcinsu, wa tahlilihim, da halattawansu.
Don ba mai halattawa ba mai haramtawa sai Allah kaɗai. Lima lam yuhrimhu Allah, abunda Allah bai haramta shi ba, wa lam yuhalilhu. Wa sajadu lahum, suka dinga durƙusawa malamansu. Sajada. Su rage tsawo wa malamansu ko su rage tsawo wa masu bautansu. Wannan durƙusawa, mutum ya durƙusawa ko shugaba ko sarki ko menene, wannan haramun ne. Allah kaɗai ake durƙusawa durƙuso mai kyau. Hatta durƙusan sai da aka ba da siffar shi. Shi durƙusawa Allah daban yake, ba ka durƙusa yadda kake so. Kaga farko tsawon hannayenka sai sun je can, cikinka sai ya bar kan cinyanka. Duwawunka sai ya bar kan gwiwarka. Kaga ƙarfinka gaba ɗaya ya zuba kan goshinka da hancinka. To shine ainihin durƙusawa. Yana jin waye ne wani abu a gaban Imam Malik ya doke shi tukuna shi. Ice ko kana daga cikin waɗanda suke sujada akan duwawunsu. In ka yi, kanka je ka ce na ɓata ma ɗaukan kaset. Isa ne. Tsakanin Isa da Abubakar. Zo ka yi sujada da cikinka baya kan cinyarka. To ka yi nauyi ne. Abubakar diba shi. Masha Allah. A daga nan haka ne mai. Yau, dan dai ya yi haka. Ɗan ka ɗan rage tsawon kaɗan. To kaga cikinka baya kan cinyarka. Ko? To da za ka yi wancan, ka yi sujada cikinka na kan cinyanka, duwawunka na kan ƙafarka. Kusan mafi yawan sujada haka ake. Sujadar yara sun gaji, daga nan su wuce da bacci. Tashi abunka. Allah ya saka ma da alheri, Allah ka raba da irin. Ku lura da wannan abu mala, idan aka faɗi wannan magana sai ga mu'uzamin mutane irin ta suke. Hei isa, hatta sahu dai in dai nan gaba za mu yi masallaci, ba za mu yi masallaci sujada kamar wurin ya ɗan yi kaɗan. Wanda ya tuna sahun Makka bai fi namu faɗi ba. Alazai. In ka je masallacin, babban masallaci na duniya, bai fi namu tsawo ba. Alai Shehu. Eh? Ya fi namu tsawo ko? Ya fi namu tsawo. Lokacin mun taso daga talauci ne. Isa abubuwa da dama tun da mu na ƙasa babu ainihin abin nan. Mun taso daga gidan talauci, ma'ana wurin talauci, masallacin mu sau ɗaya ne. Inda muka taso, mu tuno wata ni'ima. Gaba ɗaya masallacin mu cikakken sahu guda ɗaya ne. Na biyu bai cika ba. Na uku to bai kai rabi ba. Sahu uku ne ku? An yi sa'a ƙara mutum ɗaya a baya. Shi ma a takure. Daga nan sai uku a baranda. Sauran duka sahun na kan titi. To mallam muka samu irin wannan masallaci ma yi wasa mu yi shi nesa nesa wurin ya ƙare. Akwai matsala. Amma can za ka ga sahun su maka maka ne, za ka yi sajadar ka sosai yadda kake so. Shi yasa ai na sha gaya muku, bukka muke ciki. Za ku gyara ku yi masallaci sosai. Amma ku ci gaba da sayan filaye. Idan kuka tashi ku yi shi makeke, Allah zai ba ku dukiya, in dai dukiya ce ba wata tsiya ba. Ku bi Allah, mu bi Allah. Galiban nake ce ku bi, gani nake kamar ni nawa ya zo dab. Ina ga zan ga wannan wurin ko to ko ban gani ba, ga waɗanda muke sa ran za su gani ko sun aifi waɗanda za su gani. Amma ka lura da mutum, ko yanzu an tashi ana nafila, ka je ka lura ga yadda mutane da dama an riga an saba akan ciki ake sai, akan cinyoyi ake sajada. Cikin mutum na kan cinya, duk da dai na wannan ya yi shi, ya nake da yawa. Ya nake da yawa. To wannan sujada irin ta ba ta da kyau. Ka samu cikinka ya bar cinyarka, duwawunka su bar kan ƙafanka, goshinka zai samu zuwa ƙasa sosai. Amma wannan ɗona shi ka yi, kaman ka tsuguna ne ka ci abinci da baki. Sau da kana shi ne wannan ke dole za ka ga ana ta jaddadawa, ana ta jaddadawa, ana ta jaddadawa. Ba za mu zauna mu ce kai mun gama iyawa yanzu duk abin da muka iya mun gama shi, mun goge. Shikenan a wannan kalman sawa'u ta ƙare, arbabu ma ya ƙare.
Ko arbabu mun yi shi a naharu ne aka yi shi. Ko wasa jadu lahum, suna sujada wa iyayen gidansu. Annabi na cewa inda zan sa wani mutum ya yi sujada ga wani mutum saboda ganin girmansa, ai da na sanya mace ta dinga sujada da durƙusa wa mijinta. Saboda babban haƙƙi na biyayya a kan mace wajen mijinta. Dole ta yi masa ɗa, ba za a yi magana suna sa'insa ba. Kaza ne, a'a kaza ya fi. A bar wannan wace, a'a a yi shi, kazan an jima ba lokaci. Subhanallah. Arbaban, al'arbabu jam'u rabbin ne, wa huwa al-ma'luhu, shine wanda ake masa biyayya da so, al-muta'u bi ghairi ta'ati Allah ta'ala. Fa in tawallaw, wannan magana da ka faɗa masu, ainihin mutane na suka ce a ba su yadda da wannan maganan ba, tunda yanzu dai kuna kallon nasarar Najarana nan, manyan malamansu da ƙananan waɗanda suke masu hidima, suka ce a'a, mu ba mu yadda da wannan ba. A aradu an tauhidi, ma'ana an na'budu Allah na'budu illa Allah. Ishhadu, to ku ku sani, ku zuwa musulmai kenan. Can a aradu wa'incan, nan ainihin ishhadu antum kenan, ilamu ilma ru'ya, ku sani irin sanin gani wa mushahada bi anna muslimun, mu mun mai kauya. Tunda dai ba za ku wannan ba, to ku shaida, nasaran ne kenan. Ku ku shaida, mu yanzu dai ba mu bautatawa kowa sai Allah. Sai kalman tuhajjuna, ma'ana tujadiluna bi hujjajin batila. Nahau almujadalatu billati hiya ahsan, muqabalan mujadala da abun da yafi kyau, hiya ahsan, wal qa'imatu ala asasil ilmi as-sahihi, wanda an kafa ta kan ilimi ingantacce. Ina jin daga cikin sharuɗan lokacin da muka karanta wala tujadilu, har na sa ku haddace ka'idojin mujadala. To kada mu mujadala, muna magana mujadala, wata mujadala ta shigo. A farko dai baka mujadala da Kirista sai ya yadda Annabi Muhammadu gaskiya ne tukun. In bai yadda gaskiya ne ba, a ba magana kai mujadala da shi. Ka yadda Qur'ani gaskiya ne, ice eh, to shikenan mu yi mujadala. Amma in ya ce bai yadda Qur'ani gaskiya ne ba, ba maganar mujadala. Wannan sai dai ai mujadala da wanda bai yadda Allah gaskiya ne ba, yayi Allah gaskiya ne. Kaga wannan wata mujadala ce daban. Amma yana da littafi, kana da littafi, to sai ya yarda an kawar da cewar littafinsa lokaci ya ƙare, yanzu ga littafin da ake da shi. Daga nan duk abun da zai kawo ya kawo. Ta haka biya ala asasil ilmi as-sahihi mamduhatun ko gair mazmuma. Wannan irin wannan ana yaba ta mata, ba a zargi ce ba. Larabcin kawai almujadalatu billati hiya ahsanu wal qa'imu ala asasil ilmi sahihi mamduhatun ghairu mazmuma. Wa hadhihi suratun laha, ga irin kwatankwacinta. Ata rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqala, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, inna imra'ati waladat gulaman aswad. Matata ta haifi irin wani jinjiri baki. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da gani dai wannan bakin nan bai yadda da shi ba sosai, amma da yana neman yaye meye mafuta. Hal laka min ibilin, ko kana da raƙuma? Qala na'am. Qala ma launuha, me kalansu? Qala humrun, raƙuma na jajaye ne. Qala hal fiha min aurat, shin akwai wanda yake mai toka-toka? Qala na'am. Qala fa min aina zalika, ta ina ka samu wannan raƙo mai toka-toka? Qala la'alla irqan naza'ahu, kila wani jijiya ne da ya ciro shi, ko daga kakanni ko daga menene ta wajen uwa ko kakanni ta wajen uba.
Faƙala Rasulullahi, to ma'aiki sai ce masa la'alla irqan naza'ahu. Shi ma wannan ɗan naka la'alla wani jijiya ne da ya janyo baƙin nan ya kawo jikinsa na ji kakannin kakanni. Kaga a nan wannan mujadala ce billati hiya ahsan. Shi kuma da yake gaskiya yake nema sai ya karɓa. To ma ya zai yi? Ai labudda ina musanta wannan zai shiga musu da gangan. Shikenan mu koma kan inda muka taso. Aya ta 67 kenan ko? Yahudiyan wala nasraniyan. Lam yakun Ibrahimu ala millati Yahudi. Ibrahimu bai kan ƙudurin Yahudawa. Wala ala millatin Nasara. Kana hanifan musliman. Ai ma'ilan shine hanif. Ya baro duk wata bid'a. Ya baro duk wata al'ada. Ya baro duk wata jama'a. Ya baro duk wani ra'ayi. Ya baro shi alal milali, anil milali, daga kudure-kudure albatilati ila millatil haqqi, zuwa ga kudurin gaskiya. Wahiyar Islam. Shine musulunci. To kaga ko in an duba daga nan wanda ya fi kowa kama da kusanci da Ibrahimu ai Annabi Muhammad. Shine kan musulunci. Duk wani addini, duk wata al'ada, duk wani tsafi, duk wani karikice ya ba su, ya ce musulunci kaɗai za a yi, la ilaha illallah. To ayan an duba in ka cire wa'incan da suka yi zamani da Ibrahimu, babu wanda ya fi kowa kusanci da Ibrahimu sai Annabi Muhammad. Don shi ya kira akan musulunci. Aya ta 68, aulan nasi bi Ibrahim. Ai a haƙƙo wanda ya fi cancanta bin nisbati ila Ibrahimu, jinginuwa zuwa ga Ibrahimu. Wa muwalatuhu, da goyon bayan Ibrahimu, su ne allazina taba'uhu ala tauhidi. Kaga kowa ko yau ka kaɗe ta Allah da tauhidi ka fi kowa kusa da Ibrahimu. Wallahu waliyul mu'minin, ay mutawalli amrahum, mai jibintan al'amarinsu ne da taimaka musu da agaza musu ta inda suka sani da ta inda ba su sani ba. To wa'innan su ne kalmomin da ke cikin ayoyin nan guda biyar. Ga saƙon da ke dunkule a ciki. Abinda Allah yake so a fahimta, saƙon da Allah ke ɗauke da shi a fahimce shi ɗaya bayan ɗaya. Ma zala siyaƙo, ita dai tafiyan maganan bata gushe ba, fi ibtali batili ahlil kitabaini, ɓata ƙarerayin ma'abota littafin nan guda biyu, Yahudu da Nasara. إذ قال تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم, Allah faɗi yi wa manzonsa, ƙul lahu ya ahlal kitab min Yahudi wa Nasara. Duk duniya su gangaro, dama wa'ina su ne duniya. To duk inda suka taso su zo, ta'alau irtafi'u min wahadatil batili, ku fito daga ramin halaka. Wahada ba ha ƙarami ne ba, ha babba ne. Ku fito daga ramin halaka allati antum waqi'una fiha, wanda ku kuna ciki iya wuya. Ila kalimati, ga wani kalma, sawa'in bainana wa ila kalimatin ko sawa'in kalimatin, a kalimati adali, kalman daidaituwa, kalman adalci, adali, adali nasafin, ma'ana kalman gaskiya, adalci. Nasafa bain a ba ce ma larabcin kawai, awaqi'una fiha ila kalimatin sawa'in kalimati adali. Nasafa bainana, yayi adalci tsakaninmu. Wahiya, ita kalman nan ita ce an na'budallaha wahdahu la sharika lahu, la nushriku bihi siwahu. Wanda za mu yi wa Allah kaɗai ɗa'a shi kaɗai, mu yi wa Allah ɗa'a shi kaɗai, wahdahu la nushriku bihi siwahu, ba mu haɗa waninsa da shi. Kamar yadda ku kuka kama Annabi Isa, wa'incan suka kama Uzairu, wa'incan suka riƙi Sulata da Uzza. Wa Allah yattakhidha ba'duna ba'dan Arbaban min dunillah. Kada sashinmu ya riƙe sashi a matsayin abubuwan yi wa ɗa'a min dunillahi. Fa yufridu da'atahu, ya wajabtar da yi masa ɗa'a, ya tsara doka, ya haramta, ya halatta, kamar yadda yanzu zamani ake ciki. Da ibada da kasuwanci da aiki duk ɗaya suke, Allah ake bautawa da su. Ta'atihi ala ghairihi. Wa yulzimuhu bis sujudi, ya tursasa masa lalle sai yi sujada gare shi. Ta'ziman wa taqdisan. Subhanallahi. Ai dole ne ma ka ga mun shiga cikin bala'i inda aka sa sashi dole sai su durƙusa wa sashi. Mu kalli tsakaninmu. Tsakanin iyaye da iyaye, tsakanin sarakuna da talakawa. An koma kamar su ake bauta, maganar sujada ga Allah ba a iya ba. Maganar tsayuwa da ake tsayawa wurin Allah ba a iya ba. Hatta ɗaga hannun da ake ɗagawa na gaida Allah sai ka ga ba yadda Allah ya ce ba. Na yadda Allah ya ce ba, ka dubi yadda soja ke gyara ɗaga hannunsa, in ba kai irin nasu ba ladabtar da kai za a yi. Ka dubi yadda 'yan taekwondo suke irin gaisuwansu, sun ba kai irin nasu ba ladabtar da kai za a yi. Amma mu yau Allah ya yi mu ɗaga masa hannu irin yadda muke so. Shi ɗaga hannun nan ibada ne. Kaga wani zaka ga in zai ɗaga hannu sai ya yi haka, kamar roƙo yake tukuna. Kamar ya ce Allah ka taimake ni. Sannan ya ɗaga, a ce aka ce a ɗaga hannu. Sifatun nabidi aw rahibi, haka ake ɗaga hannu. Ba za ka ɗaga hannu ba kai haka tukuna. Ai kaga mai kiran sallah ne zai haka. Ya toshe kunnensa don sautin ya yi masa daɗi. Amma ka tashi ɗaga hannu na sallah sifatun nabidi. Kaga ɗauki wannan abu zan jefar da shi. Ai kaga kila ina ga sai ya samu wajen su Aliyu. Abun na ɗauke shi na harbar da shi wurin ku na haka. Allahu kaga dole wannan abu zai fita dan haka zai yi. Wannan shine sifatun nabidi. Amma haka ya zaga inda daman kabarbari ko ina suka samu harkar abin ya ɓaci. Eh? Za ka iske wurin ya tashi ya ɗaga hannu haka sai dai maka. Allah. Ko? Haka. Shi wannan menene shi?
Ya ce.
Nabizu? Sai dai da ce yarfe. Gaskiya ko bai Hausan ya biyo yarfe. Allahu akbar. Wani daga yi Allah haka. Kaman nan ma ya makale a nan, ya makale a nan. In ka ce ka nemo wani zai baka wahala. Allahu akbar. Nan ɗin sai na makale. Ɗagawa. Kaga na mai rahibu. Kaga rahibu ba zai iya ainihin misali in kana jin tsoro ko an biyo ka shi ma yana jin tsoron ka ba za ka ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, a zai ce daga hannunka. Rahib dole ka yi masa haka. Ya taɓa inda yake so, ya buga nan ya ji aljifanka, ya buga aljifanka, ya buga ta baya, ya ta hannu ta nan, ya je daga ƙasa sai ya je sama. Kai kuma kana nan kana haka. To amma ka yi haka. Allahu akbar. Har da wata gyara ta. In dai za ka yi kabbara ɗaga Allah hannu haka za ka yi. In ma mai jefarwa wa in ma mai tsoro, nan ɗinka da nan ɗinka bai da alaƙa yi haɗuwa nan. Dole ka ɗaga shi. Wannan kai komi komin askari ko kun gamsu akwai a can. Nemo min wurin mai askari. Nemo ka riga shi kai kuma. Wani mai askari, ina mayun askari kafin a jima yi fafa. Ko ba ya ba da koma. Subhanallah, ga askari ba biyan buƙata. 50 ko? Ka gani ne? Kwatanta mai ko? To ba ni kai. Sani a hanya. Ya kacaccala shi idona ba zai iya ganin sa ba. Wai wai wai.
Eh? Fara'idu salati. Wannan wajen khawfu ne 50 kace baya. Ruku hadda ruku ba. Eh, za a gani a nan.
Alan gashi.
Faɗo shafi daga nan.
40.
Yawwa, 40 na kan shi daidai.
Layin farko.
Na ɗaya daga nan abun ka na ai komai lalace zan iya ganin shafi. Wa fadailu raf'ul yadaini ma al ihrami hadha wa mankibai. Wa hal shafi 40 daidai. Kuma fadailu salati wa fadailuha raf'ul yadaini ma al ihrami hadhawa mankibaihi. Kaga hadhawa mankibaihi, to zan dora kan Qur'ani, ai Qur'ani ne shi ma. Kaga ba za ka ce nan ne hadhawa mankibaihi, akwai wanda zai haka. To in kai ce haka ne hadhawa mankibaihi, to rahibu fa, nabizu fa, ai kaga bai yi ba, dole sai an daga nan. Ba za ka yi irin wannan daga hannun ba. Ina ma ne yake wahal ala sifatin rahibi, wanda ya firgita awun nabidi. Ta bakin karatun da aka koya mana Usaimin yake cewa har da naharu a ciki. To a nan bai buƙatar naharu, abinda ba gane ba ne ake neman naharu. Yace sifatun rahibi ina da dan buƙata shine an yaj'ala yadayhi mabsutataini zuhuruhuma as-sama. Kaga bayan su lis-sama'i, bayan hannun yana sama. Kaga ainihin rahibu kenan. Wa butunuhuma lil ardi ala sifatir rahibi ay al khaifi, wa hiya ikhtiyaru Sahanun mai mudawwana. Ana kiran Sahanun ne buji mun san shi, mun san shi. To a Kano ina ne gidansu? Ina ba dan Najeriya kila ma bai zo Kano ba. Amma za ka ce Sahanun yanzu ana ce Sahanun ce mun san shi, mun san shi, ina ba ku san shi ba. Kaga nan baya yana sama. Kaga haka, kaga rahibu ne. An tabbatar da ba za ba kana motsi ida mai dama da hannunka. Shi wanda ke binciken naka. Hadar rahibu. Ba komai a hannun gashi nan an gani. Wa ashhabu amma rahibu wannan Sahanunu kenan ko? Ko ya bace ne. Wa qala Iyad القاضي إياض ما أشبه يجعل يديه مبسوطتين بطونهما إلى السماء نباين وظهورهما للأرض كالراغب كمان ميقضي نبيون كنا. وقال زروق الظاهر أنه يجعل يديه على صفة النابذ كما صفة ميجيبة بأن يجعل يديه قائمتين أصابعه أينهم حذو أذنيه wa kaffahu hadwa mankibaihi. Kaga wajen kunne kenan. Kaga wannan ya daga hannunsa, kaga asabi tun da shi a wannan shine kawai mai jifa. Allahu akbar. Wancan ko Allahu akbar. Wannan a haka abin nan rahibu kenan. Wannan a haka. To shi in ɗauki littafin ba. Me ma ne kakulo maganan dama ciwon mu ne ko? Ciwo ne kawai ya tawo da ita ba ta aure. A ina na tsaya? Ana magana sujada ko? Akan sujada ne ina wurin?
ويلزمه بالسجود.
Eh?
ويلزمه بالسجود. ويلزمه بالسجود له تعظيم.
Layi na uku daga ƙasa? Yahudiya wala nasaraniya. Ko? Lam yakun Ibrahim. Kai ba nan ne ba.
Kan namba na biyar, kan naharu na biyar.
Akan na o a ciki ne ma kenan ko? Arba ba haka min dunillahi. Fa yufridu ta'atahu, ya wajabta yi masa da'a ala ghairihi. Wa yalzamuhu bis sujudi, ya dora masa sujada gare shi ta'ziman wa taqdisan. Kaga irin su tsayawa, irin su wane ne, duka wannan Allah ake wa irin wayannan ayyukan. Da yi za mu kace shi na Allah yana da an yi na biyar ɗin nan?
A'a.
Na huɗu ma ba a yi shi ba.
Eh.
Ko?
Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi. Shine na uku. Wa qad rasala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya rubuta wasiƙu. Ɗazu muke magana a risala wal murasala a wajen da'awa. Za a iya rubuta mutum takarda zuwa wuri kaza, ana kiran shi akan kaza, musamman sarakuna, manya-manyan sarakuna. To annabi ya rubuta irin wannan. Kaga ɗazu da ya kamata na kawo wannan ko? Da na je sai na zaga nan na dai jero su kawai. Daga cikin hanyoyin da'awa, wasa'ilud da'awati, ko rubuta wasiƙu. Haka nan a tura, a rubuta wasiƙa kusa ne a bayar ko a tura. Kaga annabi ne ya fara.